Abinda ake ce ma addini da ibada da sunna da salafiyanci, yaya kake kusanci, samun kusanci da Allah madaukin sarki, ba ruwanka a sanka ko kar a sanka. Amma har mas'ala ta yi mu kaza, to kuma addini ya koma talla, ana talla ne, an dora kan faifai ana talla. Ko me ya kawo talla? Kafin kasuwar buƙata ta tashi. To don Allah mutane, wannan al'amari mutum ba za ka san yadda za ka yi kusanci da Allah ba sai ka tallata mu kaza, mu kaza, mu kaza. Yaushe aka taɓa yin wannan? Sa'an nan duk hadisin da ake ba hadisin da mu karanta ba, mas'alan da ba mu tattauna ba a cikin karatun nan kuma ya wuce lafiya, ba fitina, ba tashin hankali. Ba haka ba ne ba? To amma kuma wani ya zo aka zo aka shiga ciki sai ga kuma ya zama rigima, ya zama fitina, ya zama tashin hankali. Wannan magana na faɗe ta yafi shekara nawa, yafi shekara nawa. Dan me sab mana ba abin da ke tafi muku hankali shi bid'ar. Duk abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa da abin da na faɗa, ba wanda ya fitar da maulidi a cikin bid'a fa. Ko an ce ba bid'a ba ce? Ba abin da ba wanda ya fitar da shi. Yace ko da yake bid'a ne, amma Allah qad yusiba. Shi suka ce da aka faɗa suna ina na dan samu wannan maganar. Abin da suka abin da aka tayi kenan. To yanzu an gani inda yake ko an gani inda maganar take ko, to shi kuma aka ce ai ya ce qad yusibahu, me yiwuwa Allah to waye ya tabbas Allah ba shi banda manzon Allah? Wa ke da tabbas cewa Allah ya ba shi lada abin da yayi? Shi manzon Allah kadai shi ke da wannan abin nan. Yasa daina wahal da mu, daina wahal da kanmu, mu daina tada hankali, mu daina. Akwai matsaloli da yawa gaban mu da za mu iya mu fa'idantar da mutane. Kar mu tashi hankalin mu abin da ba za mu iya ba. Abinda ba za ka iya ba, kar ka tashi hankali ka, kar ka tashi hankalin mutane. An fahimci matsala guda biyu ne. Akwai wanda ya isa ya hana maulidi? Akwai? Akwai? Nan akwai ko? Zai wahala. Akwai wanda ya isa kuma ya ce sai kowa ya maulidi? Sai kowa ya yarda da maulidi? Shi kenan sai mu daina tashin hankali akan wannan matsala. Wallahi tallahi da wannan matsalar ta fara sauƙi. Ba ku lura ba? Wallahi ta fara sauƙi. To tada abin wannan matsala fitintunu shikenan, shi yasa sai kuma ya hadu da wata fitina ɗaya. Ƙasashen Turai suna me? Suna yi manzon Allah abin da bai dace ba. To shi yasa musulman duniya kuma bana ana motoci aka yi ta duniya duka, Pakistan, India, kaza, ko ina, ko ina, ko ina. Fitina ce matsalar duniya. Fitina ce. Shi yasa kar ka damu kanka, kar ka tada hankalinka. Abinda ake buƙata shine ka san menene addini, mecece ibada, mecece sunna, salafiyancin mecece, ka samu kusanci da Allah. A san ka ko kar a san ka. In Allah ya san ka, duk duniya ba su san ka ba, ka yi hasara. Duk duniya su san ka, Allah bai karɓe ka ba, ka ci riba. Mecece ibada, me addini, mecece sunna, mecece salafiyanci, yaya za ka samu kusanci da Allah?
Kai abinda mutum aka fi so shine ambaton Allah, ka yawaita ambaton Allah, ka yawaita istighfari, ka yawaita neman gafaran Allah, shi yafi maka. Ka lizimci yin shiru, ka lizimci zama a gida yafi maka. Zaman majalisa da shiga intanet ana maganganu marasa amfani na ƙazafi, wani na yarfe, wani na zagi ne, wannan shi kaɗai zai iya rusa maka ayyukanka ya kai ka ga halaka. Wanda idan muka yi la'akari da wannan hadisin, ya ce idan zaka yi magana ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. To abin da ake nufi a nan wurin, duk abin da zai fito a bakinka in ba alkhairi ba ne, kawai ka ƙunshe bakinka ka yi shiru, sai dai ka yi addu'a ko kuma ka yi fatan alkhairi akan wannan abun, saboda kai ka tsira da imaninka. Wanda yanzu idan muka duba mafi yawanci duk inda aka zauna ba abin da ake sai zagin shuwagabanni, a ta zagin su, a ta zagin su, wanda kuma wannan al'amari ba wai a hannun shuwagabanni yake ba, wannan al'amari yana hannun Allah ne. Idan da zage-zagen nan, yawan zage-zagen nan da muke da yawan maganganun nan da muke yi, idan da za mu yi haƙuri mu duƙufa da yin addu'a, to da Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan tsananin rayuwa da ake fuskanta. To amma addu'ar tamu ta yi kaɗan, zage-zagen namu da yawan maganganun namu shi ya fi yawa. Shugaba shi ma ba yanda ya iya, duk da ba za a ce ba su da laifi ba, amma Wani abun ba yanda ya iya, yana nan yana zaune ne, shi ma mutum ne, nema yake a wajen Allah. To kai da kake ta zagi, kake ta maganganun banza akan shi, to me zai maka? Ku haƙura ko mu haƙura dukanmu mu ɗunguma mu koma ga Allah, mu roƙi Allah ya yaye mana ko ya kawo mana sauƙi. Amma zagi, cin zarafi da maganganu marasa amfani ba abin da zai jawo mana sai ya ƙara mana alhaki akan alhakin da muke da shi, zai ƙara mana laifi akan laifuffukanmu, wanda kullum so ake kuma muna yawan istighfari, muna rage wato yawan laifuffukanmu, muna tuba zuwa ga Allah. To mun zo kuma muna ta maganganu akan waɗansu wanda Allah da kanshi ya ce baya yafe haƙƙin da yake tsakanin mutum da mutum ɗan uwan shi har sai mutum ya nemi yafiyan wannan mutumin. To wannan ka zo kana cin naman mutum, kana ɗaukar alhakinsa, kana zaginsa, kai baka san kai ya kake, kai ka dubi kanka tukunna. Baka da ma wannan isasshen lokacin da zaka zo a ce kana zagin wani, kana cin mutuncinsa. Abin da ya kamata ka yi shine ka faɗi magana kyakkyawa akan mutum. In ka ga ba za ka iya ba, to ka yi shiru da bakinka, shi ya fi maka alkhairi, shi ya fi dacewa a gare ka. Saboda wannan maganar da zaka faɗa in ba alkhairi ba ne, to kai sai ta zama maka sharri. Saboda haka mu kiyaye wannan, mu kiyaye wannan sosai. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah ya shige mana gaba, ya yaye mana wannan damuwoyi da wannan matsaloli da ƙasar mu take ciki, ƙasar mu Najeriya. Wannan tsadan al'amari da tsadar rayuwa da muka shiga na abubuwan masarufi, muna roƙon Allah ya ba mu ikon yadda za mu yi mu saya, ya sauƙaƙe mana rayuwa. Kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shuwagabanninmu, ya nusar da su hanya, abin da ba za su iya ba ya iyar musu, abin da suka gaza Allah ya iyar musu. Mu kuma Allah ya ba mu haƙuri da juriya da ikon sauke haƙƙin da ya rataya a kanmu, su ma Allah ya ba su ikon sauke haƙƙin da ya rataya a kansu. Wassalamu alaikum.